Tambayar ta mun karanta la yu'akhizukum Allahu bil lagwi fi aymanikum ko walakin yu'akhizukum bima aqadtumul ayman ko. To da muka karanta wannan aya mun yi bayanin rantsuwa. Ta ce to ita kuma ta yi wani irin rantsuwa ne akan cewa ba za ta siya wa 'ya'yanta anko ba ko 'yarta anko ba, ko ya ɗaya ce ko 'ya'ya ne, to ba za ta siya wa 'ya'yanta anko ba idan har ba su je makaranta ba. To kuma sun ƙi zuwa makarantar, da suka ƙi zuwa makarantar sai kuma ya zama ita bata siya musu ankon ba, amma wani ya zo ya saya ma yatta ko wani ya zo ya siya wa 'ya'yan nata ko 'yarta ta zani, muƙaddara 'ya'yan nata ya siya musu zani kyauta, ita kuma sai ta biya musu kuɗin ɗinki. An fahimta? A nan gurin ai ta ce ba za ta yi musu ɗinki ba ne, ba za ta siya musu anko ba. Ita ba ita ta siya anko ba, amma kuma ita ta taimaka ya zama anko, kuma haka ba ne? Domin da ba ɗinka ba za su lulluɓo shi su fito ne? Ba za su lulluɓo shi su fito ba. Don haka akwai azumi a kanta inda ta yi wannan rantsuwa. Amma abin da nake so mu isa zuwa gare shi shine daidai wannan gabar zan ɗan ba ku wani hikima ko iyayen yara. Akwai wani malami da na ga tsarinsa ya burge. An zo gidansa ne sai aka ga 'ya'yansa ba sa makara sallar asuba duka. An gane? Sai ya je wani gida kuma sai ya ga baban yaran yana yaba mar yadda shi 'ya'yan wannan suke tashi, shi kuma wancan 'ya'yansa sai ta zage-zage ta dukansu ma yana faɗa ba sa tashi. Haka zuwa makaranta, wannan 'ya'yansa duka za su tafi makaranta, wannan kuma sai sun ga dama. Sai yake tambayarsa, ni kaga 'ya'yana sai na da ke su suke yi, kai kuma 'ya'yanka ba duka ba zagi suke yin wannan abu, me yasa haka? Sai ce sirri ne ƙwaya ɗaya. Ya ce ni a gidana duk wanda lokacin asuba ta yi aka tashe shi ya je sallar asuba, to in an zo za a sha shayi zai sha shayinsa da madara, kuma kuninsa zai sha da siga, kuma zai ci duk abin da aka yi na daɗi a gidan. Wanda kuma aka tashe shi bai je asuba ba, to zai sha kuninsa ba siga, zai sha shayinsa ba madara. A fahimta? Don haka kuma iyayen yara za ku iya wannan. Sai kika san gidanki ana ɗan yin abinci da nama ko da kifi, kika ce a tafi makaranta, mutumin da ya kama hanya ya tafi makaranta lafiya ƙalau, sai a in ya dawo sai a samar abincinsa da nama a kai, shi kuma wani fa sai ya ci tsagwaya kawai. An fahimta? Ce kai ko ba a ce ai ɗazu an ce ka je makaranta ka ƙi tafiya, ko an ce ka yi kaza ka ƙi, shikenan. Kun ga zai Taraba ido yana son kifi ko naman yana gani ba za a bashi ba. Sannan ya ce na biyu, shi a gidansa idan aka ce ka tashi ka je ka yi sallah ba ka je ka yi ba, ko ka tafi makaranta ka ƙi tafiya, ya ce to idan aka zo za a ci abinci in rana da ba a yi da naman ba ko da kifin, ya ce to duka za a tara iya dama ana yin irin gida masu ɗan yara da yawa ana tara su guri ɗaya ko, ya ce to za a tara su su ci abincin, kai za a ware ka, in sun ci da azahar kai za a ce naka sai bayan la'asar za ka ci. A fahimta? Sai a ce naka sai bayan la'asar za ka ci. Kun ga kana buƙata gobe ka ringa ci tare da mutane a lokaci, sai ka gyara aikinka. An fahimta? To iyayen yara akwai abin da ba buƙata sai ka daki yaro ko ka zage shi, a aikace kawai zai ga punishment din. Allah ya taimake mu. Na'am.